Na san duk wani mai amfani da banki ya san menene wannan abin da ake cewa ATM. Kowane banki yana ba kwastomansa don ya yi siyayya online ko kuma ya cire kuɗi a irin su POS. To amma wani abu da mutane ba su sani ba, shin ko kun san wayannan katunan namu da muke yarwa ko kuma mu yi banza da su mu wulla su wani guri, kun san ana iya cire kuɗi ba tare da an turo maka OTP ba? To akwai website na irin siyan abubuwa wanda in dai kai amfani da card ɗin mutum a gurin, ko ba a turo maka ATM, ko ba a turo maka OTP ba, in dai transaction ɗinka na farko ne, so za su cire wannan kuɗin. Dalilin da yasa ba zan faɗa ba saboda security reason, wani idan na faɗa zai yi amfani da wannan dama ya je ya dinga cirewa mutane kuɗi. So a wannan bidiyon nawa, in kana amfani da kowane banki, idan kana da mobile app ɗinsa, ma'ana Access, GT, UBA da sauransu, zan nuna maka yadda zaka dakatar da katinka temporarily, ba kai blocking ba, yanda duk wanda ya tsinci katinka ko kuma idan ya je zai yi siyayya online da katinka, ba za a bashi wannan damar ba, sai dai idan kai ka je ka buɗe katin a ci gaba da yin transaction da shi. Mu shiga don na nuna muku yadda ake yin wannan abu. To yanzu wannan application ɗina ne na Go Money. Abinda za ka fara, sai ka je ka nemo inda kati yake a cikin application ɗin da kake amfani da shi. Yanzu kamar wannan, ga gurin da aka rubuta cards. Idan ka duba, ga wani guri da aka rubuta "pause card transaction". Da ka danna a nan gurin, zai dakatar da katinka, kuma ko da wani ya je zai yi siyayya da katinka ko zai yi wani payment online, ba yanda za a yi katin nan yayi, sai dai idan zuwa kai nan ka buɗe shi, ma'ana ba kai freezing ba. Idan kuma so kake ka dakatar da katin gaba ɗaya, kawai nan zaka ce card block.